Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Badakala. Kafin ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Badakala kashi na 44. Sai da ta marmaɗa ido saboda yanda ya finciko ta, da kallo ta bishi tana mamakin halin wannan ƙwaya ɗaya tak da ke saka mata hawan jini. Yanda ta kafe ƙofar da ido har ya ɓace maganinta, sai kawai ta ci tana murmushi kamar an tsikare ta, sai kuma ta ja tsaki tana faɗin, "Mahaukaci kawai." A capital baccin marar daɗi har ya fara ɗaukar ta, ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan ta shigo ta kira ta. Fitowa ta jiki a sanyaye, ta zo ta tsaya gabanta kamar yadda ita ma take a tsaye. Kasa ɗaga kai ta yi ta kalle ta, saboda tun tana tahowa ta ga kayan bacci ne jikinta masu shegen kyau da ɗaukar ido. Kamar saukar aradu ta kashe ta da mari tare da mata tsawa ta ce, "Idiot, ina tsaye shine ke ma za ki tsaya min a kai haka?" Dafa kunci ta ta buɗe baki ta kalle ta ta ce, "Kika mare ni?" Ɗaga hannu ta sake yi za ta sake marinta, ta yi baya da ƙarfi tana faɗin, "A'a wallahi, ko uwata ban rayu da ita ba ta yanda zan iya faɗa miki ranar da ta ɗaga hannunta a kaina, don haka ya tsaya nan gaskiya." Cike da iko ta ce, "Ni kike faɗa haka? To bari ki ga abin da zan yi. Ubanki zan faɗa ma ya sanar da ke ƙarfin iko na. Idan ya faɗa miki da kanshi za ki fi ji da kyau." Juyawa ta yi ta shiga ta wata ƙofar da za ta sada ta ɗakin baccin shi. Taɓa baki Hamna ta juya ta koma ni'imtaccen ɗakinta ta kwanta. Amma abin takaici sai ga mahaifinta cikin jallabiya tare da matar shi. Sai wani rirriƙe shi take tana kukan munafinci. Bata san me ta faɗa mashi ba. Bata san me ya faru ba, kawai sai ya rufe ta da faɗa kamar saukar ruwan sama. Sai da ya gama sannan ya jaddada mata duk abin da Aisata ta saka ta ta yi ko ba ta so, don ita ce mai gidan nan. Sannan idan ta mata musu, Allah ya isa bai yafe mata ba. Juyawa yayi suka fita, sai kawai ta fashe da kuka. Duk rashin kirkin Hajiya suna sakata su wala, babu takura babu matsi, sai in ka taka mata doka, amma nan lalle ma. To fa hakan da ta faru ne yasa washe gari da safe ta kira ta. Tana zuwa ta ce, "Ɗaki na zaki gyara min, ki min shimfiɗa. Idan kin gama ki wanke ban ɗaki da kyau, sannan ki yi turare. Idan kin gama sai ki zo na faɗa miki aiki na gaba da zaki mini." Hararanta ta yi fara yi sama da ƙasa kafin daga bisani ta tuna kalmar Allah ya isa da mahaifinta ya faɗa mata. Cikin ladabi ta ce to, ta juya ta shiga ɗakin. Duk ni'imar duniya ta taru a ɗakin nan, kuɗi ko na ce kayan kuɗi kamar za su yi magana. Da baki tsabar yanda aka tarwatsa su, komai na kuɗi ne, ɗaruruwa ko miliyoyi. Gyara ta yi, ta share, ta wanke har ban ɗakin, ta goge komai, sannan ta yi turare, kama daga na ruwa, na tsintsiya har na wuta. Hakan ya sa ɗakin ƙara sanyaya da sanyin ƙamshi. Tana idarwa ta fito ta faɗa mata, "Ki shiga madafa ki samu Beatrice ta baki jadawalin duk abin da nake ci da kuma lokacin da nake cin shi. Daga yanzu ke ce mai yawan mai wannan aikin alhakin." Ya wuta haɗiye, ba ta ce komai ba komai, kawai ta wuce madafar. Tana zuwa ta fara faɗa mata, "Ƙarfe 7:30 za ki kai mata Lipton a ɗakinta. Ƙarfe 8 za ki kai mata ruwa da matsatsin kayan itatuwa a ɗakin motsa jiki. Ƙarfe 9 daidai za ki shirya mata petit menene karin kumallo akan tebul da ƙarfe." Hannu ta ɗaga mata tana yatsuna fuska ta ce, "Dakata don Allah, ki samu takarda ki rubuta min, zan duba daga baya. Bana da lokacin wannan shashancin." Yana faɗa ta tana faɗa ta barta nan tsaye tana kallonta. Kamar yadda ta buƙata haka ta rubuta mata komai ta kai mata. Daga wannan lokacin ta fara aiki, don matar muguwar 'yar tamna-tamna ce, ba ta gajiya da haɗiye-haɗiye, ba ta awa ɗaya ba ta buƙaci wani abu ba. Ko ba komai ta ji daɗi da ya zama ita ce a gidan ba Amna ba, don da ita ce to tana iya yin zuciya ta bar gidan, sai kawai yan an ganta ta koma, sai dai a ganta ta koma Maraɗi. Sai dai Allah ya isar ta bita Kam, amma ba za ta ɗauka ba. Da wannan yau ta kwanta baccin gajiya saboda bata huta ba ko kaɗan, sai kai da kawowa. Abinka ga gidan gwamnati ga girma, daga wani wurin zuwa wani tafiya ce mai tsayi. Gagas House kuwa, ko da aka wayi gari, Jibril ya kai wa Hajiya wannan santalelan raƙumi a matsayin yaba kyautar samun Jamila a budurwa. Har ya miƙe zai fita, boss ya shigo tare da Amna don ta gaishe da iyayensu. Hajiya na ganin shi ta dafe fuskarta da nufin karya mata sumbatar nan. Yana ganin haka ya zo kusa da ita ya rukunkume ta, ya sumbaci bayan hannunta don ta rufe fuskantar da hannuwan. Yana sakinta ta kalle shi ta ce, "Jarababbe, wai kai ba za ka iya rayuwa ba tare da ka shiga harkata ba ne?" Dab ita ya zauna ya ce, "Ko kaɗan ai, idan kin ga haka sai in babu ke ne a duniya." Hararan shi ta yi ta ce, "Fatan mutuwa kake mini?" Kallonta ya ce, "Kar dai ki ce mini ba kya son mutuwa ke ma." Wata hararar ta sake ta sakan mashi ta ce, "Uwarka ce za ta mutu ba ni ba." Murmushin rainin hankali ya mata ya ce, To da uwata ta mutu ne zai hana a ɗauke alhajinki? Tunda na ga shi ne tsoho a gidan nan." Wani uban dundu ta sakar masa a baya ta ce, "Amma ba na son iskanci, ina son shi har yanzu, ba na so ya bar ni." Murmushi kawai ya kalli Jibril ya ce, "Halan kai ka siyo wancan raƙumin?" Gira kawai ya ɗaga mishi alamar e. Kallon Amna ya yi ya miƙa mata hannun shi ya ce, "Zo ki gaishe ta mana." Matsowa ta yi ta ɗan sunkuya ta ce, "Ina kwana, Hajiya?" Ba annuri a fuskarta ta ce, "Lafiya lau." Miƙewa ya ce, "Ke wace irin gaisuwa ce haka? Da Allah malama, haka zaki mata? Rungume ta zaki. Ina so ke ma ki zama mafi soyuwa a zuciyarta kamar yadda ta fi so na sama da kowa." Da ƙarfi ya jawo Amna ya tallabo Hajiya ya manne su guri ɗaya ya ce, "To rungume ta ki sumbaci kumatunta." Amna da ke jin abin wani iri kasawa ta yi, Hajiya kuwa sai ƙoƙarin ture ta take kamar kashi tana faɗin, "Kai, kana da hankali kuwa?" Bata ankara a sunkuyawan nan da ta yi ba sai kuwa ya sauke mata kulli a baya yana faɗin, "Ke dan ubanki rungume ta." Bata shirya ba sai kuwa ta faɗa kan Hajiya da ƙarfi tana sakin tarin da bata shirya zuwan shi ba. Da sauri ta rungume ta, ta raba jikinta da nata tana dafe bayanta tana kallon shi yadda duk ta shagwabe fuska kuma sai ta kashe shi a wurin. Take ya jawo ta ya rungume kuma yana shafa mata bayan ya ce, "Ya haƙuri kin ji cokuleta? Kin yafe mini ko?" Daga kai Amna ta yi ta raba jikinta da nashin saboda fitowar iyayensu. Kafin su gaisa kuma Maryam suka shigo ita da Junaid. Ko da ta gaishe da kowa ya amsa da sakin fuska amma banda Zainabu da Hajiya. Amar ne suka shigo shi ma tare da Umaima. Gaisawa aka yi sosai inda Hajiya ta zaunar da shi kusa da ita. Tana ta mishi tambayoyi kamar yaro, shi kuma duk a takure yake jin kanshi a kusa da ita. Kallon Umaima ta yi ta ce, "Zo." Kusa da ita ta je ta zauna ta kanta ƙasa. Sai da ta kalle ta ta nuna shi da yatsa ta ce, "Kin ga wannan shine farin ciki na. Ki yi iya ƙoƙarin ki wajen faranta masa rai. Ni kuma na miki alƙawari duk abin da kika nema a wajena za ki samu, kin ji ko?" Kawai ta ɗan ɗaga alamar to. Alhaji ne ya shigo da sallama da farin ciki a fuskar shi na ganin ahalin shi. Nan ma wata gaisuwa ce ta ɓarke tsakanin su kafin ya kalli kowa ya ce, "Masha Allah, tunda kun san duk mun taru mu je mu ci abinci tare mana." Akwai waɗanda ba sa buƙatar cin abinci amma ba su yi mishi musu ba. Sun nufi kan babban teburin. Amar da Hajiya ke riƙe da hannun shi yana sanya suɓuce amma ta riƙe ta bayan shi. Ammar ya mazge mishi ƙeya yana faɗin, "Jiya kai ne ka harare ni ko?" Dafa kai yana kallon shi a hasale. Hajiya ta ce, "Ammar, me haka? Zan ci uwarka fa." Ganin ko kula ta bai yi ba yasa ta ce, Ya je ya harare kan to mugu maƙetaci." Duk uwayen kowa ya samu ya zauna sai kuma matasan maza. Su Amna kuma su suka zuzzuba abinci ana fara ci abinci. Amar ya kalli Amna ya miƙe tsaye da farantin shi a hannu ya zagaya har inda take, kama hannunta yayi suka nufi hanyar ɗakin Ummi yana faɗin, "Aljanna ta, zo mu je ɗakin Ummi na ciyar da ke." Rufe baki Amar da Jibril suka yi suna dariya, sai Junaid da ya bi shi da kallo ya ce, "Ba ƙauye an yi agogo."
Sai da wani sassako wandon shi ya yi ƙasa kamar wanda gayan nan ke yi kafin su waye ce, "Dole mana, mata wasa ce? Ita ce mahuta ta, dole na kula da ita." Jibril zai yi magana yana dariya, Ummi ta kalle shi ta ce, "Don Allah ku rabu da shi, kada ku sa mu ji abin da kanmu ba zai iya ɗauka ba." Ba tare da ya daina tafiyar shaƙiyancin nan ba har suka shiga ɗakin Ummi su ɗakin umman su dai suna bin su da kallo. Suna kammala cin abincin suka fito. Kusa da Amar ya tsaya ya ce, "Yaro, tashi mu je ka sauke ni, ban da mota a hannu." Kallon shi Ummi ta kamar ta yi magana, sai kuma ta shiru. Hajiya ce ta ce, "Halan ka siyar da motar?" Kallon ta ya ce, "To Hajiya, idan rashin kuɗin ne zai sa na siyar da uwar gidata, ai ina ga kina da ƙaddarorin ajiye, ko sarƙoƙin da kike sakawa ma kaɗai sun ishe ni rayuwa idan na siyar." Wani kallon sai dai haushi ta masa ta ce, "Daɗinta dai gadar arziki na yi tun daga gida, a sanda mahaifina ya yi zamaninsa babu wanda bai san da shi ba." Murmushin gefen leɓɓa ya mata ya ce, "Yanzu ai har yanzu mu yana zamanin shi a wurinmu, tunda Alhaji ya faɗa mana duk shine silar arzikin nan da muke ciki. Da taimakon Allah da taimakon shi da yanzu wataƙila muna can ana fama." Wani murmushin jin daɗi ta yi, an ce arziki daga mahaifinta ya fito ta yi. Yana kallonta sai ya bushe da dariya yana faɗin, "Kin san wani abu Hajiyata? Allah sai na ga ƙaramin bakin kin nan naki zai yi mugun kyau idan kina yanko lomar tuwon dawa kina shimfiɗa ta kan miyar daddawa kina jefawa baki." Wata irin tattausar dariya Alhaji yana kallon ta ya ce, "Ai kuwa sai ma ka gani da idonka. Abin sha'awa ne sosai, ga ta kuma gwanar iya tuƙa tuwo, ya yi taushi laushi da santsi." Wannan karan kusan babu wanda bai yi dariyar ba sai Hajiya da ranta ya ɓaci. Ta kalli Alhaji sama da ƙasa ta harare shi, sannan ta ci gaba da cin abincinta. Amar da ke dariya har da riƙe ciki ne ya kalli Amar ya ce, "Kai nake jira." Lieutenant ne ya kalli ya ɗauki makullin motar shi ya jefo mishi yana faɗin, "Je da wannan." Caɓewa ya ce, "Abba kaifa?" Kallon Amar ya yi ya ce, "Shi sai ya kai ni." Bai ce komai ba ya zagaya wajen da Hajiya ke zaune ba tare da ta kula ba. Ta ji ya sumbace ta a kunci yana faɗin, "Uwar gidana, sai na dawo." Kusa da Usaina ya je, ita ba ta samu nata rabon tare da cewa, "'Yar tsakiya kenan mai ban haushi." Sai da ta je har inda take tsaye ita ma ya sumbaci kuncinta ya ce, "Wannan ce amaryata." Kusa da lieutenant ya tsaya sunkuya ya miƙo mishi kumatun shi alama ya sumbace shi. Sai da ya kalli Ummi da Hajiya da sauran mutanen wurin wanda su ma duk idan su a kansu suke. Yana kallon Zaituna ya fahimci ma'anar kallonta, sai kawai ya danna mishi wata ƙaramar sumba a kunci. Miƙewa ya daga sunkuyawar ya ce, "Abba, baka ce komai ba." Kallon shi ya to shi me zai ce? Sai ya tuna da jiya, sai kawai ya ce, "A dawo lafiya." Murmushi ya sosai ya ce, "Na gode Abba na, kai bai ma ka dawo lafiya ba." Zaituna ya kalla ya ce, "Uwata, sai na dawo." Da murmushi ta a fuskarta ta ce, "A dawo lafiya, Allah ya ba da abin da aka je nema." Murmushi ya mata ya ce, "Na gode." Ummi ya kalla ido cikin ido, kallo mai ma'anoni da dama mai wuyar fassarawa, ba tare da ya daina kallon tambaye ce yana dankara gilashin shi a fuska wanda ya fito mishi da manyan fararen idanun shi. Haka kawai ta samu kanta cikin yanayin rashin jin daɗi, ta kasa ɗauke ido daga gare shi har ya fita. Kowa ma magana ban yau, kowa magana ban da ita. Har gaisawa da aka yi tun a falo bakin shi bai haɗu da nata ba. Tana kallon sai wata ya kira da sunan uwa ba ita ba. Sai ta ji kamar ta yi ihu ko wani ya tambaye ta lafiya, kar ta faɗa mishi abin da ke ranta. A hankali ta dawo da kallonta kan farantin abincinta, amma sai ta ji ya fita a ranta, sai kawai ta miƙe za ta bar wajen. Idan ta ne suka sauka akan Zaituna da ita ma a lokacin ta kalle ta a ganin ta tashi, haɗe mata fuska ta tare da jan dogon tsaki wanda bata ma san ya fito da a fili ba, ta bar wajen. Da kallo kawai aka bi ta, inda Lieutenant ke tunanin lalurar ciki ce kawai. Hajiya kuma take ganin kishi ne ba komai ba. Haka suka gama cin abincin, sai dai babu wani nishaɗi tunda Ammar ya tafi bare bare a yi raha. Haka kowa ya tashi ya kama gaban shi, sai kuma randa ta juyo aka sake irin wannan zaman. Dan abu ne mai wuya da ka gansu zaune haka nan wuri guda ɗaya dukkansu.
Ko da ya je ya samu Jano a can, inspector ya ba su haƙuri, ya ce su ba juna haƙuri kuma a kiyaye gaba. Rumi-rumi suka fito daga ciki, kowa ya shiga motar shi. Sai da Amar ya kira wani matashin saurayi don ya zo ya bi bayan shi da motar shi, sai ya kai wa lieutenant tashi a can ofishin shi. Jano na daidaita motar shi zai fita, ya fito daga tashi mota ya same shi, sai da ya sa ya sauke gilashin suka kalli juna, ya ce, "Jano, kar ka manta a dalilin ka na taɓa shiga prison, don haka kai ma ka shirya shigar shi ko da nan da kwana ɗaya ne. Ka dai san na san shige da ficenka da kuma sana'ar da ta fi shigo maka da kuɗi." Sai da ya nuna mishi yatsa yana kakkaɗa shi, ya ce, "Ka kula." Wucewa ya bar shi nan tare da yaron da ya zo suka tafi shi a motar lieutenant har suka isa. Ya yi mamaki sosai da aka ce wai Ammar na son ganin shi. Ammar dai da ya sani a gaskiya ba don Ammar ɗaya ya sani ba a duniya, idan ka cire sahabi Ammar bin Yasir wanda suka fara shahada a musulunci, da sai ya ce shi ne, amma ba nashi ba. Don nashi in ya zo kai tsaye yake shiga ko da yana tare da baƙi ne. Izinin shigowa ya sa aka masa, sai da ya gan shi ya dai tabbatar shi ɗin ne. Cikin natsuwa ya zauna kan kujerar da ke fuskantar shi, ya bashi makullan ya ce, "Abba, gashi, na gode." Shi ma cikin yanayin kulawa ya ce, "Har ka dawo ne? To ya ake ciki?" "Ba komai Abba," ya faɗa babu walwala tare da shi. Sai da ya gyara zama ya kalli lieutenant ya ce, "Abba, akwai wata masaniya da nake son baku kan wani mutum, ban san ko kana so ba." Kallon shi da murmushi, ko ma wane ne tashi tashi ta ƙare, cewar lieutenant, amma sai ya ce, "Za mu so mana idan ya shafi aikinmu." Sai kuma kawai ya miƙe zai fita, ya ce, "Shikenan, zan nemo." Ƙofa ya tunkara, lieutenant ya bi shi da kallo, me yake nufi kuma? Ganin zai fita yasa ya ce, "Ammar." Juyowa ya da faɗin, "Na'am." Sai da ya kalli agogo ya ce, "Da ƙarfe 4 na yamma ka same ni gidan gona na ta da ke kusa da Olga Oil." Da ɗan murmushi ya ce, "To Abba." Fita ya da wayar shi a hannu yana neman wata lambar. Sai da ya shiga mota ya zauna sannan ya aika kiran. Bayan an ɗauka sun gaisa, ya fara mishi wasu tambayoyin. Sun ɗan jima suna magana kafin daga bisani ya ce, "Ka tabbatar motar kayan shi ce ake ɗorawa. Ka tabbatar motar kayan shi ce ake ɗorawa?" Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Na tabbata, yallaɓai." "Ya yanayin lodin yake?" ya tambaya. Daga can ta ce mishi, "Eh to, kwalayen katon Indomie ne da Lipton, sai atamfofi daga sama da shadda, sai kuma buhunhunan shinkafa a sama." Wani murmushin da shi kaɗai ya san ma'anar shi yayi, ya ce, "Na gode, zan sake kiranka." Yana kashewa ya tayar da motar, ya ɗauki hanyar wannan binciken kwakwafin shi ya wuni yana yi, daga nan zuwa can, daga can zuwa nan. Waya kuma har ya gaji da amsa, duk saboda son kawo ƙarshen shi. Sai misalin ƙarfe 12:30 ya ɗauki hanyar komawa gida cike da gajiya. Kai tsaye ɓangaren shi ya nufa da makulli a hannu da waya. Da wata zazzakar sallama ya shiga, sai dai babu kowa bare ya amsa mashi. Falon ya sha gyara, sai kamshin turaren wuta yake na jonawa a lantarki. Ga kwanukan abinci da aka jera, wurin ya ƙawatu. Murmushi kawai ya ajiye makullan da waya akan teburin tsakiyar falon, ya shiga ɗakinta. Tana tsaye gaban madubi tana ɗaure ƙananan kitsanta. Yana ganinta ya faɗaɗa murmushinsa da faɗin, "Wow, duniya ta." Da sauri ta juya ta kalle shi, murmushi ta yi ita ma tare da takowa cike da kunyar kayan da ta saka. Tana zuwa ta narke a jikin shi, tana sauke numfashi a hankali. La'imtaccen kamshin shi, turaren shi ne ke ratsa hancinta. Shafa ta yake tare da matsa ta bayanta, matsa bayanta ya sa cika bayanta yana cika hannu da tsokar bayanta, ido rufe har tsakiyar kanshi yake jin duk wasu albarkatun jikinta na sake samun matsuguni a nashi jikin. Turaren na kwantar mishi da hankali sosai. A hankali ta ɗago kai ta kalle shi, kallon tattausan fuskarsa wacce ke canza launi duk sadda ta so ya sa ta limshe ido. Sai da ta ɗaga kafafunta ta kai bakin sai da ta ɗaga kafafunta da ta kai bakinta daidai nashi ta sumbata. Babu wata ƙara ko sauti, sai dai tasirin sumbar ya sa ya limshe ido lokaci ɗaya. Suka buɗe ido a tare suka kalli juna.
Murmushi ta sakar masa ta ce, "Ka gaji ko, yaya Ammar?" Girgiza kai yayi cikin sanyi murya ya ce, "A'a, ba yaya Ammar ba, ki saka mini wani sunan na daban." Sai da ta jujjuya matsakaitan idanunta ta ce, "Kamar wane kenan kake so?" Murmushi ya mata ya ce, "A ganin ki wane sunan na cancanta? Ni dai kin ga na baki sunan duniyata saboda kin zama duniyata, ni kuma fa me na zama naki?" To masu sauraro duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu sai mu ji sunan da Amna za ta saka ma Ammar sarkin rigima. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.